Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, wallafar Ummu Fadila, kashi na 12. Jabir ya daɗe yana addu'o'i sannan ya miƙe ya zare rigar jikinsa ya ɗauko wando ya laluɓe jikin shi ya fitar da su wani bunch of keys. Walking slowly ya nufi ƙofar bedroom ɗin yana wani devilish smile. Without making any sound ya buɗe ƙofar kana ya mayar ya rufe. Duk da akwai ɗan duhu a ɗakin, hakan bai hana shi ganin ta ba kwance bisa gadon. Kusan rabin ƙafafuwanta a ƙasa, da complete kaya a jikinta, ko ɗan kunne bata cire ba, wanda hakan ke nuna bata shirya wa baccin ba, kawai awon gaba ya da ita. A bakin gadon ya zauna yana ƙare mata kallo. Ba tare da ya shirya ba ya matso daidai fuskarta ya ɗaura hannunsa saman lallausan gashinta da ɗan kwalin kanta ya zame, ya ba shi daman fitowa. Gently yake shafawa kana ya ɗan hura mata iska saman fuskar. Kamar a mafarki nake jin tafiyan abu a kaina, kamar kuma gaske, ga ni da ɗanɗan ƙamshi da ke baƙuntan ƙofofin hancina, wanda mutum ɗaya na sani da wannan ƙamshin duk duniya. A hankali ɗan motsi na yi kaɗan, amma ban farka ba, don wani irin nishaɗi da nake ji a wannan mafarkin yana bina. Juyin da ta yi ya ba wa Jay daman saƙala hannunsa a wuyansa ya zare sarƙar da ke maƙale a jikinta. Cikin dabara ya kuma cire mata ɗan kunnen da ke kunnenta. Hannunsa ya mayar saman kanta ya ci gaba da shafa gashinta zuwa kan wuyanta cikin nutsuwa da yanayi na soyayya. Zuwa yanzu kam na fara dawowa daga rakiyar wannan mafarkin, domin wani yanayi mara misaltuwa da nake ji a jikina. Kamar an tsikare ni na farka. Ina ƙoƙarin tashi muka haɗa idanu da shi. Yana zaune daga shi sai boxer mai ɗan faɗi. Faffaɗan ƙirjinsa da ya tale tsabar ɗaga ƙarafa a bayyane, sai gargasa da ke kwance lub-lub a jikinsa. Duk da dare ne kuma akwai duhu kaɗan, amma na ga hakan ne ta ɗan hasken dim light da na kunna ɗazu. Wani irin zabura na yi na buɗe baki zan kurma ihu ya yi hanzarin cafko ni ya rufe min baki. Da sanyayyen tafin hannunsa haɗi da manna na a ƙirjinsa, tsam tamkar zai mai da ni cikin ƙirjin. Duk da mutsu-mutsun ƙwatar kaina da na fara, hakan bai hana ni jin daɗin yadda ƙirjinsa ke gudu fiye da ƙima ba. Matso da bakin shi ya daidai saitin kunne na cikin wani salo ya furta, "Wa na kama yanzu?" Ƙara ruɗewa na yi ina ta fusgar kaina amma na kasa sakamakon ba riƙon wasa ya yi min ba. A ɓangaren Jabir kuwa gaba ɗaya ya fara losing control nashi, don haka bai san ma me yake cewa ba. Wa na kama yanzu? Gudu na kike yi ko pretty? Kin taɓa ganin inda amarya take gudun angonta?" Waɗannan da makamantansu Jabir ke faɗa wa Maryama a kunne ba tare da shi kansa ya san me yake faɗa ba saboda yadda hannuwansa ke yawo a jikinta. Iya ruɗewa na ruɗe. Ban taɓa tsammanin Hamma Jay zai iya riƙe ni haka ba, duk fusgar da nake don in ƙwato kaina, na kasa. Sai ma saukar rigar lace ɗina da na ji a ƙasa. Inna lillahi. Wani irin abin kunya ke faruwa da ni, Maryama? Wani irin ihu na saka a lokacin da yake saka min baki da hannunsa. Da sauri ya ƙara rufe bakin haɗi da kunce zargen da ke ɗaure da ni da zanina, ya janye zanin ya yar a ƙasa. Daga ni sai bra da pant da underwear. Haka Hamma Jabir ya yi nasarar kai ni tsakiyar gadon ya kwantar da ni, shi ma ya kwanta gami da matse ni tsam a jikinsa. Ya min filo da damtsensa, sannan ya ja bedsheet ya furta ya rufe mana. Duk abin nan da yake yi hannunsa yana saman bakina. Ɗauke hannun ya yi ya mayar saman kaina ya ci gaba da shafawa da alama shafa gashin yana bashi nishaɗi. Wani irin kuka na sanya jin ya cika min baki. Kuka nake yi mai cike da shashsheƙa. Yatsar shi manuniya ya ɗaura saman leɓe na idanuwansa a lumshe. Kana ƙirjinsa na gudu da mugun speed da har nawa ƙirjin na ji ya ce, "Shhh." Yatsar shi manuniya ya ɗora saman leɓe na idanuwansa a lumshe ya furta, "Bacci pretty." Daga haka bai ƙara bani damar yin magana ba ko kuka. Ya rufe idanuwan shi gam, haɗi da matse ni sosai tamkar zai maida ni cikin ciki, ko mai tsoron kar wani ya ƙwace masa ni. Daga haka bacci mai cike da nishaɗi da annashuwa ya ɗauke Jabir. Yayin da ni kuma ƙamshin turarensa na Oud Essential ya cika min hanci na. Ya hana ni nutsuwa gefe guda kuma riƙon da ya yi min ma ko numfashin kirki bana iyawa. Tunani ne suka min rubdugu, ni ma ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Saukar numfashinta a hankali ne ya tabbatar wa Jay cewa ta yi bacci. A hankali ya ɗan sassauta riƙon da ya mata yana gyara mata kwanciyar yadda za ta zama comfortable. Still kanta yana saman damtsen hannun shi suna fuskantar juna. Addu'a ya yi musu duka su, sannan ya gyara musu duvet ɗin kana ya ci gaba da shafar gashin kanta wanda yana cikin Abin da ke burge shi a gun ɗiya mace. Balle na Maryama da ya kasance na musamman. Da haka bacci na gaske mai cike da mafarkai barkatai ya ɗauke shi. A hankali ya fara buɗe idanuwansa sakamakon hasken rana da ya ɗan shigo ta windon ɗakin. Da sauri ya gama buɗe idanuwan shi yana mai tasbihi da tsarkake sunan Ubangiji ganin ƙarfe 6 ta yi. Jabir zai iya cewa tun da ya mallaki hankalin kanshi sallar asuba bata taɓa kubce masa ba. Matuƙar yana da halin lafiya, sai a yau. Idanuwansa ya saukar a kanta. Tana kwance a jikinsa, kamar yadda ya saka ta tun jiya, bai jin ko motsin ta yi ba. Hannu ya sa ya shafa saman fuskanta yana ɗan murmushi kaɗan. A can ƙasan maƙoshi ya ce, "Pretty." Murmurnai ta fara yi da idanuwanta. Tun kiran sallan farko idanuwanta ke buɗe sakamakon sabo da ta yi na tashin asuba su yi sallah a gida, da kuma baccin rashin sukuni da ta yi. Sai dai yanda za ta tashi daga jikinsa ne ya zame mata matsala don wani irin masifaffen kunyar shi take ji. Zara hannuwan shi ya yi daga kanta, a hankali ya fara ƙoƙarin miƙewa. Jin ya sake ta, Maryama ta yi wani irin juyi sai ga ta a ƙarshen gadon. Kamar rufe ido ta miƙe da sauri ta sauka saman gadon ta makure jikin gini, tana ta zara idanuwa kamar ta yi wa sarki ƙarya. Dogayen laps nata farare sal. Jabir ya bi da kallo, dariyan abin da ta yi na cin sa, amma ya danne. Bin inda yake da kallo na yi da ido. Zaro idanuwa na yi gami da ƙwalla ƙara da ƙarfi na durƙushe a wajen ina haɗa jikina waje guda. Jabir couldn't help it, sai da ya yi dariyan. Sannan ya miƙe ya fita ɗakin ganin matuƙar ya ci gaba da zama sai 8 zai yi sallah. A gaggauce ya cika botiki da ruwa da kuma babban buta ya shiga bayi. Sai da ya gabatar da uzurinsa sannan ya yi wanka kamar yadda ya saba safe da rana da daddare, kana ya janyo butar ya fara wankan tsarki. Bai yi niyyar kusantar ta ba, har sai ta saba da shi kuma ta amince masa. Amma yana son ya cire kunya a tsakaninsu don samun happy home, shi yasa ya mata abin da ya yi a jiya. Sai dai da ƙyar ya iya controlling kansa. Babban towel da ya shiga da shi ya ɗauko gami da goge jikinsa ya saka wani boxer na daban. Yana shiga ɗakin fit ya ga gimlawarta ta fice a guje kamar walƙiya. Ya shafa kansa yana ɗan murmushi. Har Jabir ya idar da sallah Maryama bata shigo ba. Ita ko tana makure bakin ƙofa ta ɗauro alwala tun ɗazu amma ta rasa yadda za ta shigo don wani irin kunyar shi take ji mai haɗe da ɗan tsoro. Da hanzari ya Jabir ya cire jallabiyarsa da ya yi sallah ya rage daga shi sai singlet da boxer yana ƙoƙarin fitowa. Ita kuma ta yi shahadar kutsa kanta cikin ɗakin. Karo suka yi ba tare da kowannensu ya kula ba, da hanzari ya riƙo ta ya bata wani irin hug yana sauke ajiyar zuciya. Hannun shi ya ɗaura saman gashinta duk da sanye take da hijab babba. Yana shafawa murya a shaƙe ya ce, "Morning, my angel, how was your night? Hope you enjoy it." A hankali yake maganar kuma kusa da kunne na. Ga riƙon bazatar da ya yi min, hakan ya sa jikina sakewa. Sai dai duk mutuwar jikina ya yi na Hamma J ya fi nawa. Don yanda muryar shi ta koma fa yanda ƙafafuwan shi ke rawa suna son kaiwa ƙasa. Da wannan raunin da ya samu na yi amfani yana gab da ɗora bakin shi saman nawa. Na hankaɗa shi na shige ɗaki a guje na maƙale sakata don na san ko na saka makulli a banza zai iya buɗewa kamar jiya. Zama na yi a bakin gadon ina sauke numfashi sama-sama. Tsakanin jiya da yau duk sanda Hamma J ya taɓa jikina sai na ji ni tamkar an jona min electric shock. Haka kuma gabana ya dinga faɗuwa. The worst part of it shine I like the feeling da nake ji duk sanda muka samu body contact ɗin. Ya salam, na faɗa ina dafa goshina. Jabir da ke jin kanshi yana yawo a sararin samaniya, bai yi aune ba ya ji ta ture shi. Aka yi dace kuma gaba ɗaya ƙarfin shi ya koma kanta. Hakan ya sa ya yi baya-baya ya faɗa saman kujera mai zaman mutum ɗaya da ke gefensa. Da gudu ya ga shigewarta ɗaki. Ba haka ya so ba. So yake su yi zama mai aminci, zama mai cike da shaƙuwa da soyayya. Bai san yadda take nuna tana jin tsoron nan nashi ko kaɗan. Amma ta ya zai cire mata tsoron? Ɗan murmushi yana shafa kanshi jin wani tunani ya faɗo mishi. A hankali ya kwantar da kanshi jikin kujerar haɗi da lumshe idanuwa. Sauri yake dama yana son yin exercise ko kaɗan ne. Amma gaba ɗaya Maryama ta kwance mishi notukan kansa. Bai jin zai iya taɓuka wani abin a zo a gani ko da ya fita ma. Jabir na zaune a wajen doing nothing, bai san iya adadin minutes ɗin da ya kwashe ba ya jiyo sallamar Fatima. Sai da ya mai da jallabiyarsa sannan ya amsa. Labulen falon ta ɗaga haɗi da shigowa bakinta ɗauke da wata sallamar. "Ina kwana, Hammanmu?" Cewar Fatima lokacin da take dukawa a ƙasa. "Lafiya lau Fati, ya su innanmu, ina Baffa da su Dada?"
Ya amsa haɗi da tambayar ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Duk lafiyansu lau. In ji innanmu in kawo muku abin karyawa. Ta faɗa tana matso da kular da ta shigo da shi tare da tea flask. Still smiling Jay ya ce, ki ce da innanmu mun gode. Miƙewa Fatima ta har ta kai ƙofa, sai kuma ta juyo ta ce, Hamma Jabir, ina antinmu? Antinku tana wani aiki ɗan kaɗan a ciki. Idan ta fito zan faɗa mata kin zo. Ta amsa da to, kana ta koma gida. Buɗe food flask ɗin yayi ya ga doya ce aka soya da ƙwai, sai ƙamshin spices ke tashi. Tea flask ɗin kuwa tea ne a ciki as he expect, shi ma sai tashin ƙamshin ginger yake yi. A gefe ya musu mazauni, ya ɗaga ledar jiya da daddare da ba wanda ya taɓa ta. Ya fitar da kayan shayin su ma ya ajiye su a gefe. Leda kazar kuma ya fita da ita zuwa kicin. Girki ba baƙon abu ba ne ga duk ɗan talakan da ya je jami'a. Don haka Jay ya fara ƙoƙarin warming kazar, luckily kuma da akwai stove mai cike da kerosene a ciki. A cikin kicin ɗin da innarmu ta siya wa Maryama komai. Yana zaune a muhallin shi, don haka kunnawa kawai yayi, haɗi da ɗaukan ƙaramar tukunya ya ɗauraye ta. Sannan ya jefa kazar a ciki. Bayan mintuna kaɗan ya samu plate ya juye ya sa wata ya rufe saman namar. Ya shiga ɗaki ya kuma dawowa ya ɗauki wata tukunyar madaidaici. Ya cika da ruwa ya mayar saman stove ɗin ya rufe. Wasu plate ɗin guda biyu, fork, knife da kuma cup ya ɗauka su ma ya shigar ɗakin. A nan tsakar ɗakin ya jere komai yadda yake so, sannan ya nufi bakin ƙofar. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Pretty, ki fito mu yi breakfast. Gashi nan innanmu ta turo mana favorite food naki." Ina zaune bakin gado bayan na gabatar da sallah, counter ce a hannuna ina azkar, duk abin da yake yi ina jin sa. Lokacin da Fati ta shigo ji na yi tamkar in fito in rungume ta, amma na kasa saboda tsoro da kunyar Hamma Jai da nake. Sosai Jabir yake mata magiya kan ta fito su karya, amma ko gezau Maryama bata yi ba. Kasancewar yana son zuwa can gida kafin Baffa ya fita, ya sa shi dawowa kan breakfast ɗin ya ɗibi komai yanda zai iya ci. Sannan ya haɗa shayi ya fara karyawa, a ranshi yana aminta da shawarar da zuciyar shi ke bashi, wanda yake ganin ita ce hanya ɗaya tilo da zai cire wannan tsoron a tsakaninsu. A gurguje ya gama ya maida kayan shi da ya cire jiya, don ba wasu kayan a nan, dole sai ya je gida ya ɗauko akwatinsa. Bakin ƙofar ya kuma dawowa pleadingly ya ce, "Please Pretty, ki fito ki yi breakfast, ni fita zan yi. Don Allah kar ki zauna da yunwa, please wifey." Ya ƙare da sanyayyen muryarsa da wanda ya taɓa tsintan kanshi a irin wannan bahagon soyayyar ne kawai zai iya karantar abin da ke zuciyarsa. Har ya juya zai fita sai kuma ya dawo cikin nutsuwa ya ce, "Da akwai ruwan wanka a kan stove na ɗora miki. Kar ki manta da shi. Kero ɗin kuma ya ƙare. Ki fito please, ni fita zan yi. Bye, take care of yourself." Tunda ya fara magana na ajiye counter ɗin hannuna ina jin shi, amma na kasa furta komai. Time da yake cewa ya ɗora min ruwan wanka, a take na ji idanuwana sun cika da hawayen da ban san dalilinsu ba. Ba tare da na shiryawa ba hawayen suka fara sauka, kuma ban yi tunanin share su ba. Ina jin fitar shi kusan da mintuna 20 still ina zaune, ga wani irin yunwa da ke ƙwaƙular 'yan hanjina. Ba dan na shirya ba na fito. Komai yana nan yadda ya bar shi. Da sauri-sauri na haɗa tea mai kauri, na ajiye gefe, na ɗauki doya yanka biyu. Hannuna yana rawa na buɗe plate ɗin kazar da ke ta tashin ƙamshi. Ɗaya ma doyan har ta fara sanyi kam. Amma ban kula ba na fara mata cin yunwa, ina bi da shayi, kamin in ankara sai ƙasusuwa na gani. Don haka ban samu cin doyar ba na mayar cikin kula. Kwanukan na tattara na fitar inda aka tanada musamman don wanke-wanke a gefen kicin. Na ajiye su kular doyar da ta shayin kuma na mayar kicin na adana. Ganin ruwan da ya ɗora sai tafasa yake sa ni juyewa a babban flask na ƙara ɗaura wani. Baho na ɗauko na kwando na zo na wanke 'yan kwanukan da suka yi datti na shigar na jere komai yanda ya kamata. Sannan na dawo ɗakin, duk da ba wani datti yayi ba, na ɗan kakkaɓe sama-sama na fesa freshener, take ko ina ya ɗauki ƙamshi. Ina turo baki gabana na ɗaga farar jallabiyar shi da ke tashin ƙamshin mayataccen oud ɗin nan. Na linke kana na sa mishi wajen zama a bedroom. Sai da na tabbatar komai ya min yadda nake so sannan na je na juye ruwan na shiga wanka. Lokacin da na fito har 12 ta kusa. Mai na shafa da ɗan turare sama-sama na shirya cikin riga da skirt na wani atamfa blue black. Farar fata ta sosai ta haska a ciki. Tunanin Sadiq da Siyama na maƙale a raina. Kana gefe guda kuma tunanin inda Hamma Jay ya tafi nake.
A hankali na ɗaga gefen katifan na ɗauko wayar. Ina ƙoƙarin kunna ta don kiran Sadiq na ji ana kwaɗa sallama a waje. Da hanzari na ƙura na ƙara tura ta ƙasan gadon na fito ina amsawa. Wasu mata ne su biyu da yaransu kusan biyar suka shigo. Sai da na isar da su ɗaki muka gaisa na fahimci ashe maƙwabta ne suka shigo ganin ɗakin amarya. Sai dai kamar sun buɗe ƙofa ne. Nan jama'a suka dinga ɗuɗɗukowa wai da sunan ganin ɗaki, tuni sun ɓata min sharar da na yi. Har bayan azahar wasu ma na nan, musamman yara. Kamar daga sama Allah ya turo min su Fatima da Salima ɗauke da wata kular na abincin rana. Fati ce ta yi ƙarfin halin korar yaran, bayan nan ta ba su sauran doyar safe da ya rage da tea. Tare muka ci abincin da 'yan ƙannena da nake ji tamkar na shekara ban gansu ba. Bayan mun gama, Salima ta wanke kwanukan da muka ɓata, Fati kuma ta hau shara da mopping har da su kunna turaren wuta da burner. Take gida ya ɗau ƙamshi da walƙiya sak na amarya. A bakin su Fati nake jin wai Hammaje sun fita shi da baffanmu wani waje. Tun da safe har fitansu ba su dawo ba. Sai magarib su Fati suka tafi suka bar ni cike da kewa. Duk yanda na so su tsaya sai ya dawo ƙi suka yi. Da dabara ma suka gudu. Na shiga wanka lokacin a ɗarare. Na shige ɗaki da zan murza key na ga wayan. Sakata ma haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una na furta ina zara ido. Wa ya taɓa ƙofar nan? Ko dai akwai aljanu a gidan? Zaro ido na yi na dawo falo da gudun gaske. Sai dai ba zan iya fita waje ba. Da ƙyar na gabatar da sallar magariba, wacce ban san ko abin da na karanta a ciki ba tsabar yadda nake tsorace. Ina cikin wannan halin aka kira Isha. Shi ma na gabatar ba tare da ina cikin nutsuwa ba. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, na fara kukan a hankali a hankali, cike da tsoro. Na jima ina kuka har kaina ya fara ciwo sosai, amma ba Hammaje ba dalilinsa. Wajen ƙarfe 8 na dare ya nufo gidan, hannun shi ɗauke da ledar kaza da ya siya mata da kuma fresh milk. A ran shi yana tunanin wani irin hali take, dan ya san Maryamu da ɗan karen tsoro kamar farar kura. Ana sallar isha suka dawo daga inda suka je da Baffa tafiya mai cike da nasara. Cikin farin ciki ya shigo gidan da ke mamaye da duhu dulum. Waya hannunsa ya haska lokacin da ya iso bakin ƙofar falon. Wani irin ƙamshi ne ya ziyarci hancin shi, gefe ɗaya kuma yana jin shashshekar kuka sama-sama. Da hanzari ya faɗa falon yana dallare tocilan ɗin wayan shi. Tana maƙure jikin kujera akan sallaya. Idanuwanta sun yi jawur tsabar kukan da ta ci. "Pretty," ya ambata da ɗan sanyin murya kaɗan. Tunda ya haska toci ta ƙara damƙe jikinta da ke rawa waje ɗaya. Tana ayyana shikenan tata ta ƙare. Bata ji shigowar shi ba. Sai hasken toci ta gani. So ta ɗauka wani abu ne na daban. Jin muryarsa ya sa ta tasowa da gudu ba tare da tunanin komai ba ta rungume shi gamgam. Tana sakin wani irin sabon kuka mai cike da shagwaɓa. And that's turn on him. Bayanta yake shafawa gently. Da sanyi murya mai nuna halin da yake ciki ya ce, "What happened, pretty? Ki daina kukan haka, kar kanki ya ciwo." Kamar wanda ya ce ta ƙara ƙarfin kukan ta buɗe murya tana kuka mai cike da shagwaɓa, haɗe da bubbuga ƙafafu a ƙasa. Wani irin yamutsawa jinin Jabir ke yi sakamakon ɗabarar da take yi masa, yayin da yake jin ƙafafuwansa suna ƙoƙarin gaza ɗaukarsa. Da shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Me ya same ki ne, Maryama? Akwai abin da ya faru bayan na fita ne? Yi shiru ki faɗa min menene?" Da kuka ta ce, "Ba kai ne ka tafi ba ka bar ni, kuma ka san ina jin tsoro ni kaɗai." Baya baya ya koma da ita haɗi da zama saman kujera ya ajiye ta saman cinyarsa. Still holding her tightly ya ce, "Sorry wife, gani nan ai na dawo. Daga yanzu ba zan ƙara fita idan ba zan ƙara fita ko ina ba idan dare ya kusa. Kin yi haƙurin?" Ya faɗa saitin kunne na. Kaina na kifa saman ƙirjinsa saboda wani irin kunya da nake ji. Hakan da na yi kuwa ba ƙaramin ƙara birkita shi ba. Amma ya ƙarfin halin cewa, "Okay, idan har kin yi haƙuri dan wipe your tears and smile, kin ji? Ina da wani labari mai daɗin gaske da zan baki." Da sauri na ɗago kaina ina jin wani irin excitement dan na gama sawa a raina cewa maganar makaranta ta zai yi min. Da yanzu shine kaɗai labarin da zan kira shi mai daɗi a wajena. Shi ma ya sa hannunsa duka biyu ya goge min hawayen. Kana ya riƙe duk kumatuna ya ce, "Ba ni son ƙara ganin waɗannan hawayen masu tsadar da suka fi gold daraja a wajena. Ki daina zubar min da su a banza, kin ji hayatina?" Ba tare da na ce komai ba ya ci gaba da magana. Yana kallon cikin idanuwa na, still bai sake min kumatu ba ya ce, "Albishirinki." Cike da annuri da ke kwance saman fuskata da kuma zaƙuwa na san jin abin da zai faɗa na ce, "Goro." Ɗan cukulin ɗina ya a gefen ciki, Take na fara dariya, ya ce, "Yauwa ko kefa, amma da kin haɗe rai kamar wacce zan yi wa albishir ɗin kishiya." Murmushi na yi, wannan karan har dimples ɗin nawa suka loɓa. Ɗan yatsan shi ya ɗora saman dimples ɗin gami da faɗin, "That is my wife." Na san mai karatu zai yi mamakin yadda ni Maryama nake sakewa da Hamma Jai. Wato yayi bala'in sanin makamar ƴa mace a cikin zuciya. Ba ni son abin da yake yi min, amma gangar jikina ya kasa janyewa daga gare shi. Wannan sirrin da ke tattare da shi ba kowane ɗa namiji Allah ya bawa ba. Still looking into my eyes ya ce, "Albishir." Turo baki na yi gaba na ce, "Kai Hamma Jai, ba na ce goro ba to." Jabir bai gajiya da kallon kyakkyawar baby face nata ba da ke cike da shagwaɓa. Yana jin wasu abubuwa suna bujiro mishi cikin kai. Iska ya hure mata a kunne, ganin yadda na kafe shi da idanuwa ba tare da na san ya yi hakan ba. Da sauri na rufe idon, ban ankara ba na ji saukan wani sanyayyen kiss saman idanuwana. Da sauri kuma na kuma buɗewa ina ƙoƙarin tashi, amma bai bani dama ba. Cikin low voice ya ce, "Na samu aiki, pretty." Wani irin miƙewa na yi da sauri na tsaya haɗi da ɗaura hannayena duka biyu saman bakina. Tsabar murna na ma rasa abin da zan ce. Tashi ya shi ma ya rungume ni da baya gami da zuro kanshi ta saman kafaɗata ya ce, "Kina farin ciki ko, pretty? Ni ma ina farin cikin cewa na samu aiki. Yanzu zan iya ɗaukar nauyin karatunki don ganin kin cika burinki." Dan ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cewa, "Amma baki tambaye ni wani irin aiki na samu ba." Bai jira na bashi amsa ba ya ci gaba da faɗin, "Na samu aikin koyarwa a makarantar firamare. Insha Allahu duk wata za mu ke samun ₦33,000. Kin ga ai ba ƙananan kuɗi ba ne. Wannan ne sugulan da muka yi ni tare da baffanmu a yau, kuma alhamdulillah mun kammala komai." Ya ƙare da murmushi yana shafa fuskata zuwa wuyana. A hankali na fara jin wani abu mai kama da zare yana kwancewa daga cikin ƙwaƙwalwata yana bin jikina har zuwa tsakar ƙafata. Aikin karantawa a firamare. 33,000 ne Hamma Jai ke kira da manyan kuɗaɗe. A hakan ma sai ya yi wata ɗaya cir sannan ya same su. 33. Ai ko monthly allowance da nake fatan mijina zai ke bani bai kai ba. A cikin kunne na ya raɗa min, kin yi shiru biki ce komai ba." Gyara tsayuwa na yi da niyyar matsawa daga wajen. Hakan ya ba shi daman jawo juyowa yana shigar da idanuwan shi da suka sauya kamanni cikin nawa. Zaro ido na yi da sauri, ƙirjina na bugawa ganin abin da Hamma Jai ya fara. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku jira ma zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. A danna liking tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku a game da labaran. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.